Mazan da ke auren mata masu ƙiba sun fi farin ciki da jimawa a duniya.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
A lokuta da dama mata masu ƙiba ana yi musu wani kallo na daban saboda yanayin girman jikinsu da kuma yadda siffarsu take. Bincike ya bayyana mata masu ƙiba sun fi iya soyayya kuma suna taimakawa mazajensu matuƙa a dukkanin abubuwa na rayuwa. Sannan mata masu ƙiba sun iya kwantarwa da mazajensu hankali, sannan kuma ba su da zurfin ciki da ɓoye-ɓoye. Hakan ne ya sa zama da su yake da matuƙar daɗi fiye da sirara. Wani bincike da masana suka yi ya bayyana cewa mazan da suke auren mata masu ƙiba sun fi farin ciki da kuzari akan mazan da suke auren mata sirara. Binciken wanda wani ƙwararren masani mai suna Dr. Philemon ya yi da kuma Dr. Edgardo na jami'ar ƙasar Mexico suka yi ya bayyana cewa mata masu ƙiba ba su da zurfin ciki kuma ba sa ɓoye-ɓoye akan abubuwa na dangane da rayuwarsu. Hakan ne ya sanya soyayya da su take da daɗi matuƙa. Binciken ya nuna cewa matan masu ƙiba suna sanya mazajensu farin ciki fiye da sau 10 kuma fiye da waɗanda suke auren sirara. Na biyu shine mata masu ƙiba suna da wata ni'ima wadda sai wanda ya aura zai gane. Na uku kuma binciken ya nuna cewa mata masu ƙiba suna murmushi tare da kwantarwa da mazajensu hankali fiye da sirara, sannan kuma sun fi siraran mata taimakawa wajen neman mafita idan an shiga matsala. Na ƙarshe shine mata masu ƙiba ana samun su gurin taimakawa mazajensu akan duk wata buƙata tasu. Hakan ya sa zama da su yake da daɗi matuƙa. Binciken ya gano cewa mata sirara suna da zurfin ciki kuma ba su da daɗin zama, sannan ba su iya soyayya ba. Hakan ya sa zama da su yake zama tashin hankali. A ƙarshen binciken, masu binciken sun bayyana cewa mazajen da suka auri mata masu ƙiba sun fi jimawa a duniya kuma sun fi yin rayuwa cikin farin ciki.
Allah sarki, Allah sarki. Yau ga ma Pyramid Radio. Ko da bai ji ba alade ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.